Kama hawan tsani da ita. Can kan gawa ya kai daidai da taga, sai sarki ya gaishe, ya auna shi da bindiga kwararam, ya samu gawa a kan. Ya sarkin ɓarayi ya saki gawan nan ƙasa tim. Sarki ya ce wa uwar gida da ke nan tare da shi, ba kin ji na kashe shi, kowa ya huta. Amma fa a ce yar ciki na ta rasa wanda za ta aura sai ɓarawo, ai kin san da saki. Sai tashi ya ɗauki fitila ya biyo matakin soro ya gangaro ya gani. Sa'ad da yana gangarowa sai sarkin ɓarayi ya shiga ta taga, ya ce wa matar sarki, miƙo min bargon nan da muke kwance in yafa. Wannan luru bai ishe ni ba ɗari. Haba, abu yau sai ka ce daren nan jaura ke wucewa. Abu cikin duhu ne. Matan na tsammani sarki ne. Ta ɗauki bargo daga kan gado ta durƙusa ta bashi, ta ce, mun dai huta da wannan kamama. Nomo ya ce dama dan ya ga an ƙyale shi ne, ai rashin jini rashin tsaga. Yana nan kamar yana gyarawa, da ya ji sarki na hauwa shi kuma sai ya sake bin ta taga ya fita da bargon. Sarki ya hau da fitila sai ya ce wa matar, na kashe shi amma na ga kamar ba shi ba ne, dan wannan har yana da gemu, shi ko saurayi ne, bai isa tsaye da gemu ba. Wataƙila jairin ne ya rikide. Matar ta ce ya aika. Sarki ya duba bai ga bargo ba, ya ce wa matar, ina bargo? Matar ta ce wani bargo kuma? Banda wanda ka karɓa yanzu. Sarki ya ce yaushe na zo na karɓi bargo? Matar ta bayyana masa yadda aka yi. Ko da ya ji haka sai ya salati, ya san abin da ya faru. Da gari ya waye ya gaya waziri. Suna nan sai ga sarkin ɓarayi ya zo da bargo, ya gaisuwa ya miƙa wa sarki, ya sallama ya koma gida ya bar su nan suna kakabi. Suna nan sai limamin garin da ladaninsa suka zo gaisuwa. Da suka ji abubuwan da Nomo ya aikata wa sarki, sai haushi ya kama liman, ya dubi sarki ya ce, Allah ya baka nasara, wannan labari ai bai kamata mu bari waɗansu su ji ba, kada a yi mana dariyar wauta. Abin ku ne kuke yi kullum ba shawara, sai ka ce wai komai waziri ya gaya maka ya isa. Mutum guda ya taɓa shawara shi kaɗai? Da kun sanar da ni wannan abu habawa, Nomo ɗin banza, ba cikin 'yan shekarun nan muka gama share masa majina ba. Ya dai samu sarkin nan ya te masa ƙasƙanci. Gashi ya tsufa, saboda haka sarki ke raga masa. Shi ko bai sani raga masa ake ba, yana neman ya wuce gona da iri. Liman ya fita ya bar sarki na cizon yatsa. Sai ga sarkin ɓarayi ya shigo. Sarki ya dube shi a fusace ya ce masa, yau da daddare ka sato min liman, ka kawo min shi nan gobe da safe. Aikinka na huɗu kenan. Sarkin ɓarayi ce, don wannan ai ta kwana gidan sauƙi. Ni ban ci sarautar ɓarayi ba sai da na shirya. Ya gaisuwa ya fice. Da isarsa gida 'yan uwa suka ji abin da ya faru, sai suka ce ku bar shi, ai ba kullum ake kwana a gada ba. Yau ko shi ne gwamnan ɓarayi ba sarkin ɓarayi ba, ma ga yadda zai iya saci mutum. Sarkin ɓarayi dai bai ce musu komai ba, sai ya fita bakin rafi da wani sanhu ya yi ta neman ƙaguwa yana kama yana zuba a cikin sanhu. Da ya cika shi fal da ƙaguwa sai ya ɗauko ya kawo gida ya ɓoye, ya tafi kasuwa ya siyo kendir ɗauri-ɗauri, ya kuma siyo ƙatuwar waga ya kawo ya gama ya aje. Can da tsakar dare sai ya tashi ya nufi masallaci da kayan nan nasa. To masallacin kuwa yana kusa da gidan liman ne. Da shigarsa masallacin sai ya tafi da ƙagoyin nan yana liƙawa kowannensu kendir, yana kunna wuta daga bisa kamar fitila. Ya bi su duka ya lilliƙa, ya sake su nan cikin masallaci suna yawo. Sa'an nan ya tashi ya kama kiran sallah. Bayan ya bi jikinsa ya naɗe kaf da wani farin zawati. Da liman ya ji kiran sallah sai ya fito yana tsammani ladan ya ruɗe ne. Da shigowarsa masallaci sai ga masallacin duk ya haske, ga waɗansu halicce-halicce kamar ɗari sai yawo suke yi da fitilu suna ci bayansu. Ga wani mutum kuma fari fat yana jan tasbih. Liman ya ja da baya ya buga salati zai ruga, sai Nomo ya ce masa, kada ka ji tsoro, wajenka aka aiko ni. An ce ba dan kai ba zunubin mutanen garin nan ya isa a kife su. Saboda haka aka ce in zo in tafi da kai don mutane su ga misali daga gare ka, su ƙara lura da al'amarin addini. To Allah ya baka nasara, ban taɓa ganin jahilin liman irin wannan. Dama ba musulmin asali ba ne.
Irin majusan nan ne da suka tsinci musulunci da rana tsaka. Sai ya yarda da maganar Nomo, ya durƙusa gabansa ya ce to. Sarkin ɓarayi Nomau ya ɗauko waga ya ce ga abin da aka umarce ni in ɗauke ka ciki in tashi da kai zuwa sama, shiga ciki kai ta salati na tashi da kai. Liman na rawar jiki ya kama waga ya shige ya dunƙule. Sarkin ɓarayi ya bi bakin waga ya rufe, ya sa igiya ya layyace ram yadda liman ko ya so fitowa ba zai iya ba. Ya ɗaura waga igiya ya yi ta janta ya nufi gidansa. Kuwuwuwuwu. Liman tun yana salati har zafi ya sa ya kasa. In sun faɗa dutse, liman ya ji ƙugunsa ya buge sai ya ce sarkin ɓarayi kuwa sai ya ce yi shiru, nan sama ta biyu muke, mun wuce sama ta ɗaya tuni. Da suka faɗa wani kwari waga ta burkice, bakin liman ya bugi ƙasa ƙwamas, ya ji zafi har ya ƙara wayyo. Sarkin ɓarayi ya ce yi shiru, ita salati mana, mun kawo sama ta huɗu. Kai, ya Allah ya kiyashe mu da aikin jahilci. Can Nomo na ta tiƙar gudu da shi, wai yana tashi, sai suka tarar da wani tafki. Nomo ya ji kwaɗi na ta kuka kwa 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 cikin tafki, sai ya ce an kawo sama ta biyar, ka ji ane maka maraba, kai dai ta salati. Liman ya ta karkare da salati. Can bayan an jima suka isa gidan su Nomo, ya buɗe ɗakin tattabarinsa ya tura liman ciki ya rufe. Tattabaru suka yi fafafafa. Sarkin ɓarayi ya ce kwanta kurin kai ta salati har sarki ya ba da izini isa da kai. Nan inda kake sama ta bakwai kenan. Wannan motsin da kake ji mala'iku ne masu tashi ke maka maraba. Za ka ji suna wani abu ku ku ku, irin harshen su kenan kamar na tattabaru. Ni zan tafi nemo izinin isa da kai. Nomo ya tafi ya bar jahili nan yana ta salati. Shi ko ya je ya ta share barcinsa. Da gari ya waye ya taho ya buɗe ɗakin tattabaru ya jawo shi ya ce an ce in isa da kai. In ka lura ka ga annuri ya sake ba kamar na yadda muka baro duniya ba. Ya ta jansa har gidan sarki ya yi gaisuwa. Liman na ta Allah Allah a buɗe shi ga abin da zai gani. Sarkin ɓarayi ya ce wa sarki ga wata 'yar gaisuwa irin tamu na kawo maka, sai ka buɗa da kanka ka gani. Sarki ya tashi ya buɗe waga sai ga liman a ciki ido wuri-wuri da carbi a hannu yana salati yadda sarkin ɓarayi ya ce. Ko da sarki ya gan shi haka bai san sa'ad da ya ɓarke da dariya ba. Mutane suka yi kamar za su siƙe dan dariya. Sarki ya kama sarkin ɓarayi ya cire hular da ke kansa da rawaninsa ya naɗa masa ya ce na tabbatar da sarautar ka ta ɓarayi. Batun aure kuma sai mun yi shawara tsakaninka da yayyanka. Don kunya limamin nan ya kasa fitowa sai da aka kama shi aka kai shi gidansa. Da aka watse sarki ya dubi waziri ya ce to waziri, baki fa shi kan yanka wuya, yaya kenan? Waziri ya ce ba yadda za a yi, sai mu san yadda za mu yi mu rarrashi sauran su dangana, mu ko mu ba ƙosau. Don wanda ya gina wannan gida cikin dare guda ai ba mai jayayya da shi. Sarki ya ce gaskiyarka, sai mu aika sarkin noma ya zo da su su duka. Da aka zo da su sarki ya shiga rarrashin Jimrau da Nomau su yadda ƙosau ya auri ‘yarsa. Jimrau ya ce ya yadda. Nomau ya ce shi faufau bai yadda ba, sai dai in za a hana shi da ƙarfi a hana shi. Ya san sarki kuma ya bar batun adalci kenan. Sarki da ya ji haka sai ya dubi waziri. Waziri ya fusata da maganan nan ta Nomo, ya dube shi ya ce mecece sana'arka? Ya ce sata. Waziri ya ce to kai a ranka kaga za ta yiwu a ce ‘yar sarki ta rasa wanda za ta aura sai ɓarawo? Ai mu muka haifi ‘yanmu, to mun ba ƙoso. Duk fada ta watse. Daga nan aka tafi aka yi ta shagalin biki. Da gari ya waye sarakuna suka taru za a ɗaura aure. Sai sarki ya ce wa sarkin gida ya je taska ya ɗauko kayansa na ado da lambobinsa na girma. Sarkin gida ya ruga jim ya dawo a guje, duk ya ruɗe, jikinsa na rawa, ya faɗi gaban sarki ya ce Allah ya baka nasara. Ai duk taskokin na tufafi ba sauran ko ƙyalle yau, sai wannan tsohon bargo da ake ɗaure alkyabbu.
Mutane duk suka yi zugudun suna jin abin mamaki. Sarki zai buɗe baki ya magana sai ga ma'aji kuma a guje, rawani a hannu, ya zube gaban sarki ce, Allah ya baka nasara, ka ji kaina, na tuba na bi ka. Mutane suka ce me ya faru haka? Ma'aji ya ce ayyo baitul malin barayi duk sun yi masa kat, banda aho da na tara a bakin ƙofa ba abin da aka bari. Yana cikin bada labari kuma sai ga sarkin zagi ya zubo a guje ya nufo fada ba kowando. Shantali zai yi masa magana sai ga ya durƙusa gaban sarki ce Allah ya baka nasara, ai barga yau ba sauran doki duk an sace. Sarki ya miƙe tsaye sai kuma ga jakadiya ta fito daga cikin gida ta durƙusa ta ce wa sarki, mun taru za a yi wa amarya ƙunshi, mun duba ƙasa da bisa cikin gidan nan duk ba mu ganta ba. To sai aka ga sarki ya shiru, can ya dubi dogarawa baki na rawa ya ce ku yi maza ku zo min da noma. Dogara suka zuba a guje suka nufi gidan sarkin noma, jim kaɗan suka dawo suka ce ai an ce rabansa da gida tun jiya da daddare. Sarki ya baza mutane cikin ƙasa aka yi ta nema amma ko ɗuriyarsa ba a ji ba. Waziri akwai duba Hazik ya ce shikenan, dama irin abin da ba ma so kenan cikin labarin ɓarayi, a ce sun samu sa'a bisa ga mutanen kirki. Hazik ya ce su wane ne mutanen kirki nan ciki? Ai ka ce su duka uku ɓarayi ne. Waziri akwai ce to ko ba komai dai wannan labari naka ya gundarar da mutane. Kwana uku ana abu ɗaya, bari in ba ku wani ɗan gajere a tashi a yi sallah. Labarin waɗansu maɗinka guda uku. A wata ƙasa an yi waɗansu maɗinka guda uku, ba a taɓa ganin inda suke sayan zawatin da suke ɗinkawa ba. Har mutane suna zaton sautu suke yi wata ƙasa ana kawo musu. Waɗansu suka ce watakila aljanu ke gare su masu ba su zawati. Ashe duk ba haka ba ne. Su yadda suke yi kullum da tsakar dare sai su gamu su ɗauki hanyoyi su nufi hurumin garin, wato inda ake rufe mutane, su yi ta haƙe sababbin kaburbura suna zare likkafanin daga jikin matattu, sai su zo gida su riƙa ɗinka 'yan tagoyi da wanduna suna sayarwa. Al'adar ƙasar nan kuwa idan mai zarafi ya mutu sai su sa masa kayansa duk, su haƙa babban rami su sa shi a ciki, su ɗauko dutse mai girma su rufe bakin. Ana nan sai wazirin garin ya mutu. Aka tafi kurmi aka haƙa masa ƙaton kabari, aka shimfiɗe wurin da kilisai da barguna da katifai. Da aka gama aka ɗauko waziri aka sa masa kufta da jabba da wando mai zina, aka yafa masa alkyabba. Da ka gan shi sai kai zaton an ce masa ranka ya daɗe, zai ce masa mm. Aka kawo wani zobe na zinariya aka sa masa a hannu, aka kai shi kabarin na aka ajiye, aka nemo wani jibgegen dutse aka rufe bakin. Kafa na ɗaukewa sai maɗinkan nan su uku suka taho wurin kabarin don su sace abin da ke ciki. Amma su duka abin da suka fi buƙata cikin kayan nan shine zoben nan na cikin kabari. Don ko shi kaɗai ma ya iya sayan duk abin da ke cikin kabarin nan. Da zuwansu suka yi dako-dako a bakin ramin, suna shawara wanda zai shiga ya miƙo kayan. Kowa aka lalubo sai ya ƙi, ya ce ɗan uwan ya shiga. Babban sai ya ce ƙaramin ya kamata ya shiga, ƙaramin ya ce a'a. Ai wannan irin wuri sai ku manya. Suka yi ta jayayya haka har dai ƙaramin ya yi ta maza ya ce ya shiga, a buɗe. Ai mai rabon ganin baɗi sai ya gani. Da suka buɗe zai shiga sai mabi masa ya ce in ka ɗauko zoben nan fa ka lura kada ya sumɓule maka. Ya juyo ya ce ina ruwanka ko ya sumɓule min. Kai dai da tsoro ya hana ka shiga ba sai ka ƙyale ni ba. Ya shiga ya ta miƙo musu kaya suna karɓa suna ajiyewa. Ya zare zoben ya ɓoya ƙubukan wandonsa ya ci gaba da miƙo musu kaya. Can ya fara miƙo shimfiɗu sai babban ya ce, in ce ko dai ka ɗauko zoben nan kada ka manta da shi fa. Ya ce ku karɓi waɗannan da ina zuwa. Da ya ƙara miƙo musu dukkan sauran kayayyakin sai ya ce wai ya duba ko ina jikin waziri bai ga zoben nan ba, ko ƙasa ko sama bai gan shi ba. Mabiyo babban ya ce kai dai duba yatsansa na hagu yana nan, in dai ba makirci ka tasan mai ba. Ya ce allan baran ya duba ko ina bai gan shi ba. Suka juyin duniyan nan da shi, ya ce bai ga zobe ba, alhali kuwa gashi a makale a wandonsa. Da babban ya ji haka sai ya ce ashe haka za ka yi mana? To je ka da shi, in zobe na yi maka wani amfani lahira.
Da kai da sake shaƙar iskar duniya har abada. Da faɗin haka sai suka mai da dutsen nan suka toshe bakin ramin suka yi tafiyarsu. Barawan ya tashi ya gabas, ya yi yamma, ya kudu, ya arewa, ya rasa inda zai sa kansa. Ya je kwanta kusa da waziri ya ta kuka. Da ya ga dai kuka ba shi da wani amfani a irin wannan wuri, sai ya tashi ya nufi bakin ramin nan, ya yi yunƙuri, ya iza, ya iza, ya ji dutsen nan ko motsa bai ba. Sai ya ce ai kaddara dai in ta zo ba ta da makawa. Ko da na shigo nan ba wani abu ba ne ya sa, kaddara ce. Kuma ko na shigo ko ban shigo ba, mutuwa dai zan yi, domin dama duniya ba gidan tabbata ba ce. Ai da mun tarar da kakanninmu, ko yanzu ina suke? Kai na ma dai huta da azabar duniya da masifarta. Sai ya haye gadon waziri suka kwanta, yana jira bayan ko kwana 3 yunwa ta kashe shi, ya mutu ya huta. Can dare ya raba sai ji maganar mutane sun yi wa kabarin nan tsinke. Yayi kamar yayi magana su buɗe, ya ga dai ko yayi ma tsoro ba zai bari su tsaya ba, balle ma su ji ko shi wane ne su buɗe. Ya tuna ma dai ko sun buɗe shi ba za su bar shi kawai ba, wurin sarki za su kai shi. Ba shakka ko in sarki ya ji abin da yake ciki, kashe shi zai sa a yi, ya bar wa jikokinsa da 'ya'yansa abin faɗi har iyakar ransu. Da ya tuna da haka sai ya dangana ya ƙyale. Jim kaɗan sai ya ji mutanen nan sun zo bakin kabarin nan sun tsaya. Ya saurara ya ji ko abokansa ne suka ji tausayi suka zo su fitar da shi. Ya ji ba muryarsu ba ce. Ashe waɗansu ɓarayi ne kuma su uku suka yi wannan kabarin tsinke don su buɗe su sace kayan da ke ciki, su ɗauke zoben nan da suka ji ana labarinsa da rana. Ba su san har an riga su ba. Suka tsaya curko-curko bakin ramin suna shawarar wanda zai shiga ya miƙo kayan. Kowanne aka ce ya shiga sai ya ƙi. Wani ya ce kansa ke ciwo, shi ya hana shi ya shiga. Guda kuma ya ce shi ai dundumi ma yake. Suka yi ta jayayya kamar dai waɗancan na farko. Daga can sai ya ji wani mai karambani kamar sa ya ce zai faɗa. Wai mamaci na kama mutane ne har da za su riƙa raki haka? Ko da wannan mutumin ya ji haka sai murna ta kashe shi. Ya tashi ya zo bakin ramin ya laɓe, suka buɗe ramin. Wancan zai shigo kenan har ya janye wando ya miƙo ƙafa zai sulalo ciki. Ko da na laɓan nan na ciki ya ga ƙafarsa sai kama ya riƙe. Ya ja, ya ja, ya ji an riƙe kam, sai ya salati ya ce wayyo Allah, ya riƙe min ƙafa, ku taimake ni zai janye ni. Ko da sauran suka ji haka sai kowanne ya ce in baka yi ba nuri. Suka yi ta gudu, kowa na ta kansa. Da wancan na cikin ramin nan ya ji sun watse sai saki kafar wannan. Ko da ya ji dai an saki kafarsa sai ya yunkura ya waje, ya ta gudu yana waiwaye kada a kama shi daga baya. Da wancan na cikin ramin ya ji ba kowa, sun bar ƙofar a buɗe, sai ya fito da zobensa a ƙubakar wando ya yi tafiyarsa. Daga wannan fitar kusu da ya yi sai ya tuba, bai sake yin sata ba. Alƙalai suka ɗauka gaba ɗaya duk labaran da aka bayar nan baya na game da ɓarayi, wannan duk ya fi su daɗi. Mutane kowa ya tashi ya nufi gida, ana dariyar ɓarayin nan. Kashe gari yau da aka zo kuma Hazik ya shiga aiki. Ƙuda wajen kwaɗayi aka mutu. Akwai wani matsiyaci wai shi Alti yana zaune a wani gari. Abinda aka sani ga ɗan musulmi kowace masifa ta dame shi ya riƙa dangana yana tuna Allah. Amma shi halinsa ta wajen rashin dangana sai dai a yi kurum. Shi kullum ba shi da wata magana. Sai yau idan ina tafiya in tarar da akwati cike da sulalla habawa. Ana na wata rana yana yawo cikin daji zuwa rana yana saran itacen wuta, sai ya ci karo da wani ɗan tsoho tukub. Da ɗan tsohon nan ya ga Alti sai ya ajiye zuciya ce, bawan Allah, ka ji kaina ka taimake ni, na yi makuwa ne. Tun safe nake cikin dajin nan ban san gabas ba, gashi rana ta kusa faɗuwa, ko ƙwaya hatsi bata ga bakina ba. Alti ya ji tausayinsa ya kama hannunsa ya kai shi gida, ya kawo abinci ya bashi ya ci. Da hankalinsa ya komo ya ce zai lallaɓa kafin rana ta faɗi ko ya ƙara gaba. Alti ya ce a'a, sai ka kwana nan har gobe hankalinka ya komo. Kada ka fita ka sake ruɗewa, wataƙila Makuwar bata sake ka ba sosai har yanzu. Tsoho ya ce ai kansa ya waye zai ci gaba. Alti ya ƙi, ya ce gashi rana ta kusa faɗuwa, ka ce za ka faɗa dajin nan kai kaɗai, sai dai ka kwana sai gobe. Da tsoho ya ga yayi yayi Alti ya bar shi ya wuce ya ƙi, sai yarda da ya kwana. Alti ya kai masa tabarma bisa wani gado a ɗakin da ya yi dama domin baƙi, ya hura masa wuta. Tsoho ya shiga ya ta ƙahon dandi yana 'yan soshe-soshensa. Altiko ya koma ɗakinsa ya ba shi wuri ya sake. Da gari ya waye tsoho ya ce zai yi harama. Alti ya ce to mu je in ɗan taka maka. Da suka ɓace wa mutane sai ga tsohon nan ya yi girgiza, nan da nan sai ya koma ga siffa aljanu. Alti ya ja da baya kamar zai ruga, aljani ya ce tsaya. Ya tsaya, ya faɗi gabansa ya gaishe shi da ladabi. Aljani ya ce ni ba mutum ba ne, aljani ne. Dama ban yi wata makuwa ba. Can da kake saran ice jiya ka sari wani reshe ya faɗa wa ɗana da ke gindin icen yana wasa har ya karya masa hannu. Saboda haka na komo kamar tsoho na tafi wajenka domin in gwada ka in gani kai na kirki ne, rashin sani ya sa kai wannan aiki, in gafarta maka. Dan an ce rashin sani ya fi dare duhu. Idan kuwa na ga kai shaƙi ne mara tausayin kashe ka. Ko da yake na san ba ganin ɗan nawa kai ba sa'ad da ka kari icen ya faɗa masa. Na jarrabi alherinka da tausayinka, na ga sun wuce na mutanen zamani. Saboda haka zan yi maka alheri guda. Gaya min abu biyu da kake so, ko menene in baka so maimakon alherin da kai mun. Altuko dama na gaya muku ba abin da ke ransa illa ya samu kuɗi. In ya san za ka ba shi kwabo komai cin mutuncin da za ka yi masa ya bi ka. Har mutanen ƙauyensu suka riƙa yi masa ba'a da haka suna cewa Alti sai da irli domin wuri. Wannan ma alherin da kaga yayi dan yana son a yi masa addu'ar samu ne. Saboda haka ko ban furta ba ka san abin da ke ransa. Da jin wannan jawabi na aljani sai durƙusa ya ce ni ba abin da nake so sai kuɗi. In mutum ya same su duk buƙatar duniya ta ƙare. Aljani ya ce to ya kake son baka so? Kana son in nuna maka taska aljanu ne kai ta kwasa, ko kana so ne a kai maka gida? Alti ya ce ni dai in ya yiwu in samu ikon komai na taɓa ya zama sule. Aljani ya ce shi kaɗai kake so? Alti ya ce i, in na samu wannan iko in ya so komai ya yi kyau, in taka kowa yadda nake so. Aljani ya ce to na ji ɗaya, faɗi kuma abin da kake so ban da wannan. Alti ya ce ni in na samu wannan ya ishe ni. Aljani ya ce ai abu biyu ne alkawari zan baka, faɗi gudan kuma. Alti ya ce wallahi ni wannan kaɗai ya ishe ni, daga kuɗi ai burin duniya ya ƙare. Aljani ya ce tunda na yi alkawarin zan baka abu biyu ba na saɓa. Duk sa'ad da kai buƙatar wani abu, gagarin maganin nan ka turara da tsakar dare, ka yi kira na sau uku, samsam samsam samsam, ka ga na tsago ƙasa na fito. Alti ya ce to amma ni ba sauran wani abu da zan yi buƙata gare ka in dai na samu wannan. Aljani ya ce in dai dan wannan ne je ka an baka, amma komai ya same ka fa kada ka zarge ni ka ce na rama alheri da mugunta. Alti ya ce ina da ikon komai na taɓa ya zama sai sa'an nan wani abu zai same ni, haba ai kuɗi su ne maganin takaici. Aljani ya ce to shikenan, ya ɓace. Alti kuma ya nufi gida yana murna, yana kirfa abubuwan da zai yi in ya samu kuɗin nan. Yana cikin tafiya sai wani ɗan ƙwaro ya cije shi a ka. Ya sa hannu ya buge shi sai ya ga sile ya faɗo ƙasa kyanyaran. Sai ya duka ya ɗauka yana murna yana cewa abin ba wuya da farawa da iyawa. Sai ta samu waɗansu taron ciyawa ya taɓa sai duk suka zama sulalla. Ya cire mayafinsa yana ɗokin zai kwasa sai mayafin shi ma ya koma sile. Ya faɗa cikin na ƙasa cas. Sai Alti ya ɓata fuska ya ce kai ba komai dan mayafi abin sile da sisi na sai wani. Alti ya ga ba abin da zai zuba su a ciki sai bar su ya tafi gida ya ce wannan ma ba su da haske, me zan yi da su? Ya tara mutane ya gaya musu ya ce shi yana da ikon komai ya taɓa ya zama sile. Za su yi gardama sai ya taɓa waɗansu duwatsu nan gabansu sai suka zama sulalla. Ya kwashe ya ba mutane. Ya ɗebi waɗansu ya ce a siyo masa tufafin sawa sababbi. Ko da ya taɓa tsofaffin zai cire sai su ma suka zama sulalla suka bar shi tsirara.
Ya riɗi sababbin ya yi sutura, su kuma suka zama sulalla. Daga nan fa abin duniya ya dame shi, gashi tsirara cikin mutane suna yi masa dariya. Ya iza ƙiyar ɗansa ya ce, je ka gida a baka abin sutura ka kawo min. Da taɓa ƙiyar yaron sai yaro ya faɗi ya zama sulai. Ko da mutane suka ga haka duk sai suka watse suka gudu suna cewa aljanu ne suka zauta shi. Wa zai tsaya shi umi ya taɓa shi ya zama sule a banza? Da matansa da 'ya'yansa duk sai kowa ya kama gabansa. Aka bar Alti shi kaɗai cikin gida. Da ya ji yunwa sai ya fito, duk inda ya tasamma sai mutane kowa ya ta kansa, ba mai bari ya taɓa shi. Da ya ga haka sai ya ce bari in je yara. Hako mutane sun watse na samu abin da zan ci. Da hango shi sai mutane na yara suka watse, suka bar kayan da suke sayarwa komai barjak. Da ya isa sai ya tasamma tukuba tsire, ya tsuguna ya ɗauki tsinke guda zai ci, sai tsiren ya zama sule. Ya ridi wani da sauri kafin ya kai ko baka ya zama sule. Ya ta neman abinci. Da ya samu in ya taɓa sai ya zama sule. Ya sake wata dabara, wai ya riƙa dungura baki yana ci kamar dabbobi, amma duk a banza. Komai bakinsa ya taɓa sai ya zama sule. Ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya, ya da na sani, ya gwammace kiɗi da karatu, ya ta yawo haka nan tsirara. Da gari ya waye duk hankalinsa ya fara fita daga gare shi. Ya wuni ran na alalace har dare, yana kai da kawowa cikin gari yana cewa Allah wade, ashe dai kuɗi ba wani alfanu gare su ba. Allah ya tsine wa Sulai. Yana na haka sai tuna da aljanin na ya ce masa yana da sauran abu guda da zai tambaya ya bashi. Nan da nan sai al'adar da ya gaya masa ya kira sunansa, Samsam, Samsam, Samsam. Sai ya ga ya tsago ƙasa ya fito ya ce menene ka dame ni da kira da tsakar dare haka? Ka koyi alkawari ba za ka sake nema na ba. Alti ya ce don Allah ka ji kaina kamar yadda ni yadda nake da. Aljani ya ce da ka ce kai in na baka kuɗi komai yayi. Alti ya ce don Allah dai raba ni da sulallan nan, ni dai wallahi ba na son su, na fi so in zauna kamar da zamana na talauci mai daɗi. Aljani ya fashe da dariya ya ce kayi arziki da yake kana da sauran abu guda da zaka tambaye ni, je ka ka koma yadda kake. Alti ya ta murna ya koma gida ya samu abinci ya ci. Gari na wayewa ya gaya wa mutane ya warke, aka yi ta kura kura da shi. Sai dai da aka hakikance ya warke sa'an nan aka saki jiki da shi. Mutane suka yi masa dariya suna kiransa ƙuda wajen kwaɗayi hakan mutu. Waziri akwai cewa Hazik, tun da kake ba da labari yau kaɗai na ji ka bayar da mai ɗan daɗi, amma fa sauran da kai ainihin jinsa ne kamar tarihi. To da kyau tun da ka fara ƙaruwa, ka yi ƙoƙari ka yi waɗannan waɗanda suka fi wannan kuma. Mutane suka fashe da dariya. Waziri ya kamar shi bai ga abin dariya ba cikin abin da ya faɗi. Sai ya ci gaba da ba da nasa labarin. Yaro bari murna karanka ya kama zaki. A tunga akwai wani ladani baduni, gashi ya kai muddin dattawa amma baya son a ce ya tsufa. Yana da gemu har da saje. Kullum za shi kasuwa sai ya bi gemun nan da sajen nan ya shafe da shuni. In ya duba mudubi ya ga yar furfura ta tsiro ya fusge ta. Wai shi dai kullum a ce masa yaro. Juma'a ku duk ba ta wuce shi, sai ya yi sukola ya sa zargina ya bi kafafun nan nasa ya kunshe da lalle. Gashi lada ne amma ta'adarsa sai ka ce ta tsohon soja. Lallicin gemunsa da alfarmar da yake da shi har mutane na ce masa ladan mai kyan gemu. Ana nan ran nan wata Lahadi, ladan ya ci ado ya nufi kasuwa. Ya cika bakinsa da goro ga sigari yana tafe yana busawa. Sai takawa ɗaya-ɗaya yake yi yana kukan kasa. Ya tafi rumfa 'yan janhol ya kame. Suna nan suna zaune sai aka tada magana fata. 'Yan janhol suka ce a yanzu fata ba ta samu. Kowa ya ajiye. Idan ya ajiye ba zai fito da ita ba sai an fara hada-hada, don sa'an nan ta fi riba. Daga nan ko me ya kai sa bakin ladan, shi ba ɗan janhol ba, ba kowa ba, sai ya ce ka aiko